Amma Kabiru Gombe ya yi cikin kwanan nan, ina ganin ko jiya ko shekara, cikin kwanakin nan da ya yi shi. Yana magana cewa duk waɗannan maganganu da ake na zanga-zanga, ai ba wani abu ake nufi ba illa dai a ci mutuncin malamai. Kaga akan zanga-zanga jama'a, shi in ka tashi zuwa zanga-zanga mallami riƙe ka zai yi ya sa ma takunkumi ya ce baka zuwa? Amma shi kuma mallami haƙƙi ne gare shi abin da ya karanta na gaskiya ya faɗe shi. In bai faɗi ba ya ɓoye ilimi. Sannan malaman nan ku bar zagin su, in kashe su za ku yi, gara kashin ku da su ɓoye ilimin su sai Allah ya sa su wuta. Ku kashe su ya fi musu sauƙi bisa ga Allah ya caje su da ɓoye ilimi. Don haka dole su bayyana. Amma yanzu in na ce zina ba ta da kyau, in na ga mutum zai zina kama shi zan yi in riƙe? A'a, ni na to me baƙin ciki ciki? Ni matsayina na mai wa'azi na ce zina ba ta da kyau. Na gama nawa aiki, ya rage gare ka ko wa'azin ya shiga kunnen ka ko ma ka yi birin. In ka zo yi zina, in ni gane ka ƙyale, Allah zai caje ni don me ka ƙi faɗi. Da ka faɗa mai kila da zuciya ta yi ta kare ya fasa, amma ka ƙyale, Allah zai caje ni da ɓoye ilimi. Muna tare? Amma in ni faɗa ma kun ba hana ka zan yi ba, in ka ce kai ni zan yi ma, ina iya kai ka gidan yari, ba abin da zan yi ma. To shine sai an ka laɓa ga zanga-zanga, mallam wane ɗanka, sai ka ji yaro matashi ya gunduma ma tsohon malami zagi. To ka zagaye halin shi a Tinubu. Ku zage malamai, Tinubu ya yi muku laifi. Shi kuma Tinubu shekaran jiya ya wanke kansa, shekaran jiya ran Alhamis. Ya gayyaci sarakuna, mai martaba sarkin musulmi, sarakunan Inyamurai, sarakunan Yarbawa da sauran traditional rulers. Ya gayyace su. Ya kalli idanunsu ya faɗa musu gaskiya. Ya ce wannan kujerar sayanta ne, kuɗi na ni kashe na hau wannan kujera. Wallahi Tinubu bai taɓa burge ni ba kamar wannan magana da ya yi. Ya ce kuɗi ne ya kashe. Tinubu ya yi ƙarya ko ya faɗi gaskiya? Ya faɗi gaskiya. Kuɗi kun ka amsa, to don haka ko kwacila da kuturu dole mai aski. Kun ci taliya, don haka dole ku kwana da yunwa ku yini da ita. Taliyar ta ƙare. Ba shi kenan ba. Kuɗi ya kashe. In kana kashe Tinubu bai faɗa ma adadin kuɗin da ya kashe kafin ya hau shugaban ƙasa. Tun daga firamare har ya kai ga abin da sauransu. To, don haka yanzu ku ƙyale shi kawai. Iyaka mu yi ta addu'a Allah ya kai mu 2027 wannan in koma ansa kuɗi kuka yi kakku fasa, ku amsa ku koma zaɓe nai. Ya koma cin ubanku. Shekaran jiya mukamai ya fisuwa, ina tsammanin wanda ba Bayarabe wajen 10 sha wani abu, mutum biyu ɗaya ba Bayarabe, sauran 10 duk Yarbawa ne. Ni ce Allah shi ma albarka mallan Tinubu. Allah shi ma albarka mallan Tinubu, ka nuna da. Duk wanda ya samu jama'a ya taimaki ƴan uwa ne, don Allah wannan ɗan ƙwarai ne ko mugu? Yanzu kuna tsammanin Bello Yabo ya zama shugaban ƙasa, me kuke zato? Sai in jawo Inyamurai in zagaye su da ni? Ha? Don Tinubu jawo ƴan uwanka, kuɗi ka kashe, kujera sayan abin ka kai, jawo ƴan uwanka. Wanda duk ya magana faɗa mai kuɗi ka basuwa. In ana son ka bari ya su biya kuɗin da ka ba su, sannan sai a zo a yi abin da ya kamata. Ba ya kata annan ba. To, Allah ya shirya da mu. To mu tafi. Kuma sai kun isai. Tinubu nan sai kun isai, ko da daɗi ko babu daɗi sai kun isai. To Allah shirin da. To, ɗan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Laisa minna," bai zamo daga gare mu ba, ya saba mana, ba mu tare da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne? Man lam yuwaqqiril kabira, duk wanda bai girmama babba. Ƙarami wanda bai girmama babba. Kai ganin haka yanzu tun da ka cin mai daga tsawo, tsawonka ya kai kila ka yi tsawo, to yanzu da gogayya za ku yi da kafaɗa. Eh? Wanda duk bai girmama babba, wannan laisa minna, in ji wa? Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yarhamis sagira, kuma baya tausan ƙarami. Kaga abin da an ka nema kamar yadda nace, manya su tausaya ma ƙanana, su kuma ƙanana su girmama manya. Ta wace hanya za a girmama su? Ta komi, daidai da magana. Hadisi na nan mun karanto tun cikin Bulugul Maram. Mun yi cikin Bukhari, mun yi cikin mi, mun yi cikin mi.
Wasu mutane sun ka zo kai ƙarar Yahudawa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su uku. Sai ɗan ƙaramin su ya farat ya yi magana, sai annabi ya ce mai kabbir kabbir. Haba girmama, ka bari babba ya magana, bari babba ya, sannan babba ya yi magana, mai bi mai ya magana, sannan ɗan ƙarami ya yi magana. Kaga daidai da magana yana cikin girmama manya, in kana tare da babba kada ka fara magana. Duk ko abin da haka son faɗi bari ya fara yi, in yayi, in ya faɗi abin da ka so faɗi, walillahi alhamdu, ka huta. In akwai bayanin da haka son ƙara wanda bai faɗi ba, to lokacin nan ka tashi bayan babba yayi kai. Amma ga manyan ka, ga iyayenka, ga yannanka, ga mallamanka, ka tashi wai kai da tsagera, kai za ka magana. Wannan mu ba mu ɗauka ce ƙoƙari, tsageranci muke ɗauka irin wannan. Irin abin da yara matasa masu wa'azi ke yi yanzu. Ga malaman su fa, matsala ce da ta shafi ƙasa gaba ɗai. Sun sani suna da malamai, suna da iyaye, suna da magabata. Addinin nan tun kafin a haife su wasu annan suna mai hidima. Matsala ta tashi, maimakon ku yi hankuri mu ji mi iyaye mu malamai za su cewa. In sun faɗi duk abin da a cikin zukatan mu, walillahi alhamdu, sun wakilce mu, Allah ya saka musu da alheri. In akwai abin da ya kamata mu ƙara, to bayan su iyayen mu sun yi, sannan mu biyo bayan mu ƙara akan nan. A'a, sai ga yaro ɗaya ya shige cikin mota, wai shine shedani, sai yayi bidiyo sai ya tura. Yana kira ga Tinubu yayi kaza. Kaiwa, kaiwa hakiran Tinubu? Ko ubanka ya isa ya kire Tinubu balle kai? Yaro tsaye wanda ko unguwarsu ba san yana wa'azi ba, yana wai irin kiraye kirayen da yake jin manyan mallamai na yi, ana kiran shugaban ƙasa ya kaza, gwamna ya kaza, shi ma wai yau ya kai shi da wa'azi cikin mota rufe, ya shige cikin mota yana kira ga Tinubu, shi ke sai ya tura ma social media. Shi ne shaidani. Wannan mu shaidanci mun ka ɗauki wannan, ba ƙoƙari ba, da kuma wasa da addini. Shi yasa kan manya, su kuma manya kada su cuci ƙanana, su ko shari'a ta nemi su tausaya ma ƙanana. Don Allah in an kai hakan ga rayuwa ba ta daɗi? Tana daɗi. Amma yanzu kowa waren kowa ne, shikenan. Duk wanda ya magana kana yanzu ka ce ƙarya yake yi, kai taka a gaskiya. In ko ya shi awarin shedan. Ko da yake bari mu ce shedan ko? Eh? In ko yayi shekarun kwando, kwando shi yafi kowa tsufa. In yayi shekarun kwando, kana ya kallo da kace ƙarya yake yi, kai taka a gaskiya. Kaga wannan babu ladabi. To Allah ya shiryar da mu. To sai mi kuma? To duk wanda bai girmama manya, sannan baya tausan ƙarami, wannan baya tare da mu. Wa ya'mur bil ma'ruf, kuma baya umurni da aikin alheri, wa yanha anil munkar, kuma baya hani daga munkari. Duk wanda baya umarni da aikin alheri, baya hani daga munkari, shi ma laysa minna, baya tare da waɗannan nau'in mutane duka, ba su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ma'anar ba su tare da manzon Allah? Ma'ana sun saba makarantar manzon Allah, sun saba ma sunnar annabi. Waɗannan duka sabanin sunna ne. Don haka abin da as sunna shine kiyoshin waɗannan abubuwa. Muna tare? To kaga daga cikin abubuwan da anka nema, wa yarhamis sagir, yayi tausayi, babba ya tausaya ma ƙarami. Duk wanda abbabba dada, shugaban ƙasa kake, ko gwamna kake, ko minista hake ma'aikatarka, ko kwamishina, ko duk dai wanda abbabba, to waɗannan da a ƙasanka, to shari'a ta nemi ka tausaya musu. Kada ka yi amfani da girma ka zan kamar dankali. Ka san dankali babba aka azawa, ƙanana ake sawa ƙasa, a aza babba sama ko? To kada ka zan dankali, ka taushi ƙanana. Ɗan hakkinsu duka in ya zo wurinka baka approve, amma kai naka duka an biya ka, kasa an biya ka. In kai haka nan baka yi adalci ba. Muna tare? To haka su kuma ƙanana su ko su girmama manya. Duk abin da an girmamawa, to sun yi ni sani su yi shiga manya. Sannan kuma a rinka umarni da aikin alheri, a yi hani daga munkari. In an ka ce umarni da aikin alheri, ba sai ka yi wa da su Bello ya buka yi ba. A azama lasifika kana ta kuwa ana ɗauka ga rediyo da talabijin. A'a, ba sai ka yi haka nan. Kana zaune tare da mutum, kawai sai ɗau kwalin sigari ya kunna, sai ka ci asha. Sigari haramta, ka ji tsoron Allah ka bar shan sigari. Tana cutar da lafiyarka. Sannan yanzu kuɗi na karin ga na Benson da za ka kunna ma wuta, naira 200 na za ka ƙone, za ka kunna ma wuta. Kaga almubazzaranci, ka dai shikenan, ka yi hani ga munkari ko baka yi hani ga munkari ba? Ka yi hani ga munkari.
Kana zaune tare da wani yayi hamma, ha ya buɗe baki kamar jaki bai rufe ba, sai ka ce ba haka shari'a ta ce ayi hamma. Annabi ya ce hamma daga shedan ne, don haka sanda duk ɗayan ku zai hamma ya kame bakinsa gwargwadon sa, kai ya bari bakin ya buɗe. In ka buɗe bakin kawa shedan aiki, sai ya kama dariyarka ya ga jahili. Muna tare? Shikenan, kai umarni da aikin alheri. Wani an yanke da sallah ta yi mutai masallaci, kai umarni da aikin alheri. Don haka ba sai an azama lasfika an hayya doma kyamara ga ba, sanda dukkan ga wani yayi ba daidai ba kai ya mai gyara. Ga wani can yayi biris da wani abu wanda shari'a ta nemi yayi, ka tuna ta sai ya tayi abin nan, shikenan kai umarni da aikin alheri, kai hani daga munkari. Muna tare? To duk wanda ya zan babu ruwa nai, shi duk in wutar mutum zai faɗa ya ɗe bai faɗa, babu ruwa ne, baya umarni da aikin alheri, baya hani daga munkari, ya saba manzon Allah, manzon Allah ya ce bai tare da shi. To Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafinsa. Wa qarrawa hadha al-lafza, shi Ibn Hibbana ya ruwaito wannan lafazin min hadisi jama'atin min as-sahaba, daga hadisin wasu jama'a na sahabbai, ɗaiɗaikun sahabbai, sahabbai masu yawa. Wa taqaddama ba'da zalika, sashin wannan hadisin ya gabata fi ikramil ulama, cikin babi mai kwadaitarwa game da girman malamai. Mun yo shi tun farko farkon littafi, in kuna tura kitabul ilmi na wannan littafin, juz'in farko mun yo shi. To sashin wannan hadisin ya gaba. Kaga kenan kamar yana ma ishara daga cikin waɗanda a haƙe a girmama akwai malamai. An ka girmama malaman boko masu karantar da biology da chemistry, balle mai karantar da addini. Wanda ya karantar da biology ya taimake ka kai matsayinka na ɗalibi ko bai taimake ka ba? Ya taimake ka. To ina ga wanda ya koya ma risala, da wanda ya koya ma biology ko chemistry ko physics, ko English ko accounting, da wanda ya koya ma risala, gare ka karanci risala ko Izziya ko Lahalari ma, balle hadisan manzon Allah, gare shi kai Bulugul Maram, gare shi kai Riyadus Salihina, gare shi kai littafi kaza, gare shi kai littafi kaza. In ka haɗu da wancan mallamin boko ha girmama shi, amma wanga tun da baya da kuɗi ba ha girmama shi. Wannan irin kai gare ka. Allah ya shirya da mu. To in an girmama malaman boko, to malaman addini min babi aula. Shi wancan ilimin sana'a ne yake koyar da kai, sana'a kuma iyaka amfaninta gare ka nan duniya. Shi ko wannan duniya da lahira ce yake gyara ma, ya gyara ma duniyarka, ya gyara ma lahirarka. Ashe cikin biyun wane ne fi taimaka ma? Wanda ya gyara ma duniya da lahira, shi ya cancanta a girma. Amma yau ba waɗanda ake wulakantarwa kamar malaman addini. Duk wani shaiɗanin yaro ta ƙadari, ɗan TikTok ko ɗan fim ko ɗan social media, ya kwasu shara, za ka iskan maga wani malami yake. Ko a yi fim, a yi cartoon na wani malami da wata mugunyar sifa, ko a yi rubutu game da shi. Haka dai ga sunan dai malaman addini. Yau mutuncin malaman addini ya zama arha. To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Ku kame bakunanku daga cin mutuncin malaman addini. Naman malaman addini guba ne, duk wanda ya ci sai ya mutu. Guba, in ka sha guba ba mutu ba kashe ka ta kai ba. To haka naman malaman addini yake. Don haka kama kanku daga cin mutuncinsu. Allah ya shiryar da mu. In don zanga-zanga kuma shege ya fasa, ga hili nan. Akwai wanda aka ce kai ya hito. Su ma malaman sallo gare su, wai ba kai ku cewa ka ai, don Allah ku ƙyale su. Ai biyu ce, to wa za ka shigar mahaɗa? Talakawan Najeriya za ka shigar mahaɗa da ba san ciwon kansu ba, ko waɗanda azzaluman shugabanni za ka shigar mahaɗa? Shi yasa ka gani har yanzu ban ce ko ƙala ba. Daɗa ko zuwa gaba in ce ko haka za ta zarcewa. Ni har yanzu ban samu abin cewa ba. Don su dai talakawa, ni na yi losing confidence gare su. Shugabanni kuma dama ba mu tare. Dama mun san inda mun ka ajiye su. Ina fata kun fahimta. To abin da addu'a mu, Allah ka shiryar da mu. Allah ka zaunar da Najeriya lahiya. Fitina farkonta an ka sani, ba a san ƙarshen ta ba. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Mun ga abin da ya faru wasu ƙasashe, ba mu fatar Najeriya ta zan haka. Don haka ku yi annaya, duk da yake kun ce peaceful, ta lumana ko zanga-zanga ta lumana, To abinda ba ku gano ba, akwai waɗanda su ba 'yan lumana ba ne. Sai su biyo bayan ku, ku 'yan lumana, su zo su yi abinda abba na lumana ba. To shi ake gudu. Amma dai muna nan muna muku addu'a. Allah ka sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Kuma Allah shi ba da nasara in har an yi, to Allah ka sa waɗanda za a yi saboda su su saurara kuma abin ya yi tasiri. Gyara ake so, da mu, da ku, da duk wanda an Najeriya yau ya san halin da Najeriya take ciki. Kuma kowa ya san akwai buƙatar gyara. Shugabanni da wasa mallamai a ta can a yi ta propaganda, a yi ta propaganda. Wannan propaganda ta mallamai ba ta yi. Mai jin yunwa bai jin wa'azi. In mutum na jin yunwa, wa'azi an ka ce ka fara mai ko ka bashi abinci? Samu abin da ka bashi, hanji ne na kuka, kana wa'azi takaicin ka ma ya ka ji. Ka cika shi da surutu. Don haka cewa wai mallamai su yi suwa masu zanga-zanga wa'azi, ba wa'azi aka yi musu ba. Ku ya kamata a wa'azi, ku shugabanni. Ku yi ƙoƙari abubuwan da yaran nan sun ka lissafa, a yi ƙoƙari ku yi su da sauri. Ku zaɓi wasu muhimmai a gudanar da su, a tabbatar da gaske kuke yi, shikenan. Amma wallahi mallamai in ba ku yi annabi sai kun sha kashi. Haushin Tinubu na faɗawa bisa kanku. Don haka ku kama bakunanku. Allah ya shirya da mu. Kan mu tafi. Amma dai ni ban ce ai ban ce ka ai ba. Da mutane sun yi ta bugo min in ce matasa an ka ce, ina cikin matasa? Na wuce shekarun matasa yanzu, ni dattijo nake. Amma dai in za su yi, mune musu addu'a, Allah shi ba su nasara kuma ya sa ai lafiya ƙare lafiya. Allah ya shirya da mu. To sai hadisi na gaba, ni ce muku wannan hadisi, hadisi ne da'ifi ko? Na yi fashin baki ne. To, ya ce wa taqaddama ba'da zalika, sashin wannan hadisin ya gabata fi ikramil ulama, cikin babi mai bayani game da falalar girman malamai. To wannan hadisi duk da yake gaɓoɓin dukkan suna da kyau, amma wannan hadisi, hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa akwai wani nan Layth ibn Abi Sulaim. Layth ɗan Abi Sulaim, shi wannan Laythu da'ifi ne akan